Mudi?
Yan fashi.
Ai na gani.
Fito da ita. Ki fito. Arza.
Ba ni kuɗi, ina kuɗi yake?
Mudi, ba su kuɗin. Ga kuɗin nan.
A ba su kuɗi.
A bani kuɗin, ba su, ba ni.
Mi kamar mana.
Kuɗin kenan.
Buɗe fuskarki. Irigu. Arza. Ku riƙe kuɗin, ni kuma zan ji da ita. Tashi! Tashi mu je!
Allah kar ka bari su tafi da ni.
Dan Allah dan labai, tunda mun ba ku kuɗin, ku ban mun matata mana. Dan Allah. Ah! Aliyu! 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 Aliyu!
Yawwa, namijin fama. Wannan wani irin yaro ne haka, yallaɓai? Ka ga sadaukantaka a jikin yaron nan kuwa?
Shi ne bawan da na amince da shi mai gaskiya a koda yaushe. Inda zan kwatanta biyayyarsa a skeli, sai yaron jaye na kannuka na.
Wannan yaro namiji ne.
Ai ya wuce namiji. Sai dai a kira shi da tsawa. Daga zuwan shi baka ga yadda ya tarwatsa su ba? Ai ba da dan shi ba, da ni kaina yanzu ban san halin da nake ciki.
Yawwa, namijin fama. Ai jakar kawai nake ta nazari tun da aka karɓa. Ka yi ƙoƙari Aliyu, dole a jinjina maka, dole a sara maka.
Aliyu, ka yi ƙoƙari. Ina jinjina maka. Dole ne in yaba masa. Waye ya sanya mishi ƙarfin zuciya? Waye ya sanya mishi jarumtaka? Ni ne. Ni ne Alhaji Audu Kura. Yaya?
Yallaɓai, ga Tanko nan yana dukan wani tsoho a kasuwa.
Saboda me? Me ya mishi? Kai, Tanko! Me ke faruwa?
Yaya, wannan mutumin na ga 'yarsa, na kama hannunta zan tafi da ita akan ina son ta, shine yake hana ni, ni kuma na dinga dukansa a nan wajen.
Kai mun shiru!
Ranka i daɗe, me isa ka mari ƙaninka da ka fi so a duniya?
Duk yadda nake son sa, bai kai al'ummata ba. Duk yaran da ka gani a nan, ‘'ya'yana ne, saboda Allah ya ɗora ni a kansu a matsayina na shugaba. Idan na ƙara ganin ka kwatanta makwatankwacin wannan, sai na ci mutuncinka. Tafi ka bani waje! Ka tafi ka bani waje! Sha sha sha.
Kura kya ci da gashi, kura dabbar Allah. Yau na ga abin da na gani jama'a. Na ga yadda ake hukunta mai laifi a ba mai gaskiya gaskiyarsa. Na ga Audu Kura ya hukunta ƙanin shi saboda ya ci mutuncin wani mutum. Allah ya ja da ran Audu Kura! Allah ya taimaki Audu Kura! Allah ya ja da ran Audu Kura!
Yallaɓai, lafiya ka kira ni nan?
Yi mun shiru! Duk wanda ka gani a garin nan, wala namiji ko mace ko yaro, mallaka ta ce a garin nan. Sai yadda na ga dama zan yi da su. Zan yi amfani da matarka da surukarka da 'yarka, sai yadda na ga dama zan yi da su don bayina ne.
Haba yallaɓai, kai da muke ganin mutumin kirki ne, mai taimakon talaka da tsoron Allah, kake faɗa irin waɗannan mugun kalamu.
Duk abin da ka faɗa gaskiya ne. A zahiri halina ne na zahiri. Na baɗini kuma ni mugu ne, azzalumi ne, macuci ne ni. Ka guje ni kamar yadda za ka guji baƙin kumurci, ban san kowa ba face kaina.
Haba yallaɓai.
Tanko.
Yaya.
Ku ɗau gawarsa ku je ku jefa wa damusa. Suna jin yunwa.
Yawwa. Daga ina? Me ka gani? Yi magana! Me ka gani? Me ka gani a nan ya faru?
Tanko! Me ke faruwa ne?
Yaya ya ga abin da muka aikata yanzu yanzu a nan. Yi magana!
Tanko, in ban da kai ka taɓa ganin ran da ya yi magana ne? Dutse ne fa. In ma ya gani da wani bakin zai faɗa.
Amma yaya da ka bari ya yi magana ya faɗa.
Kai, ka ga abin da ya faru? Tanko, duk da bani da ilimi ni jahili ne. Inda ya gani zan gane a tsakiyar idonsa. Ni na raine shi tun ina ƙarami. Da haka bai san komai ba. Ka ƙyale shi. Kai, ci gaba da aikinka. Yau kwalliyankin nan ya min kyau. Yawwa, kuma ina cikin annashuwa da farin ciki. Yau dai zan biya miki buƙatar ki.
Ban yi bacci ba, ina zaune, kai nake ta faman jira. Sannu da dawowa.
To ina nan ina jiran ki, zan zauna. In kin gama kwalliyan sai ki zo ki same ni. Gama kwalliyan ki, ina nan ina jiran ki.
To, ita na gama. Na ce na gama.
Kura dabbar Allah, kura ta ci da gashi, kura ba maza a gabanka, ina mazan suke ga namiji. Ka zama babban dodo, shiga gaba mu bi ka shago, kowa ganin ka ya kwan a kiyama.
Gode.
Amma yallaɓai lafiya, na ga ka tara waɗannan zaratan samari ga tiƙa-tiƙan karnuka, kai da baka da maƙiyi a garin nan.
Shi ka san maƙiyi tamkar kaman ciyawa ne.
Wannan haka.
Yakan fito a ko'ina.
Haka yake.
Ka san ni sarki ne. Dole in shirya rayuwa ta yadda zan ji daɗi.
Haka yake. Allah ya taimake ka.
Hello, Commander. Ya kai, wai yaushe ne bikin nan ne? Kar Ka damu, ai zan zo. Babu damuwa komanda, kar ka damu.
Amma yallaɓai, lafiya na ga uwar gida ta fito, ta zo ko daga kai baka ka kalle ta ba, ba murmushi.
Me kake nufi?
Yallaɓai, ni na tabbata ba laifin magani na ba ne, sai dai laifinka ko kuma na uwar gida. Kamata yayi ka samo wata zan kaɗai diyar budurwa ka kawo ta cikin gidan nan.
Mudi kenan. Tsofai tsofai da ni, ina zan samu budurwa kamar matata?
Allah ya taimake ka, ka buɗe idonka da kyau. Allah ya halicci kyawawan mata a cikin gari, zuƙa-zuƙa. Kar ka damu, na zo maka da wata hikima ba. Ai ba zan taɓa bari ka wulaƙanta a gaban mata ba. Ga wannan. Yallaɓai, kaga wannan namijin goro za ka samu ka haɗa da shi. A ji garau kenan. In dai ka ci wannan.
Allah ya sa. Ke 'yan mata. Zo mana. 'Yan mata, wa sunanki?
Suna na Rukayya.
To Rukayya, sannu ko Rukayya?
Yawa, sannu.
To bari rage muku na mota ko?
A'a, na gode.
Ki karɓa mana.
A'a.
A'a. Da Allah zo mana.
Salamu alaikum.
Amma
Na wuni Alhaji, na gajiya.
Yawa, da Allah wannan kawar take a ina take ne?
A gidan Kawo Bala take na Sabon Layi.
To Sabon Layi Rusau? To je kina gode ko?
To shikenan, sai an jima.
Godiya ne. Mudi. Ka san gidan su yarinyar nan ne?
Ai na sani. Ba komai yallaɓai, amini na ne.
To yarinyar nan tamu sai na mallake ta, ko ana ha maza ana ha mata.
Ta zo gidan sauƙi.
A'a. Ka ga yarinya da kyau zai ka ce Indiya. Allah kai da muka harawa.
Shashashar banza, shashashar wofi. Duk sanda na aike ki, me yasa kunnen ki baya ji ne sai kin je kin zauna?
Ki haƙuri anti, da na je ne ba ta nan, sai da na jira ta.
Ayyo ni Allah. Iyayenki sun mutu sun barki ba su bar komai ba. Sun bar mana wahala. Yayanki yana can Lagos yana jin daɗin shi. Me yake tsinana mana? Ɗan abin da yake aiko mana ne kike ganin shi kenan ya ɗauke mana ɗawainiyar mu? Shi yasa kike abin da kika ga dama ko?
Ba anti, za ki magana a kaina, ki magana a kaina. Ma ki daina magana a kan yayana. Yana Lagos yana aiki, duk ƙarshen wata hidiman gidan nan da kuɗinsa ake yi. Da ba dan shi ba yunwa sai ya kashe mu a gidan nan.
Ashe ba ki da kunya har kin kai matsayin da babarki tana magana kina mayar mata da shi? Kina hauka ne? To tsaya, nawa ne yayan naki yake aikowa wanda har zaki tsaya kina mutane gori? Kan da kike jinjin da ake kawo yanzu shi yake ba da kuɗin komai da komai naki? Eh? Wace? Wace? Ai, muke magana. Shashashan banza, shashashan wofi. To yarinyar nan, yarinyar nan, yarinyar nan, in ba mu ɗauki mummunan mataki a kanta ba wannan yarinyar, to wallahi tallahi sai ta zo ta zama da kayar kifi.
Ai tana gab da fin ƙarfin.
Bari zan je su. Ya kuka kare dai ta magana? Ta amince?
Ka san ɗan yau. Amma na yi mata, sai dai ban gane amincewanta ba ne.
Yarinyar nan za ta mana bakin ciki. Amma kira min ita. Kira min ita.
Rukayya! Na'am. Fito, ana kira.
Maganan da kuka yi da mamanki na aure Me kika ce?
Aure kuma? In auri wanda ban san shi ba kuma ban taɓa ganin sa ba. Ai ana haka. Gaskiya ku yi haƙuri idan maganar da na faɗa ce ba ta muku daɗi ba, amma ni dai har yanzu ina kan bakana.
Ke bari ki jin gaya miki. Abin da babba ya hango yana kwance, to yaro ko ya hau bishiyar rimi ba zai hango ba. Kin ga da ni da wannan mu kawunnanki ne, hasali ma mu iyayenki ne. Kin ga ko ba za mu taɓa saki a wata hanyar maza ko mu nema miki abin da zai cutar da ke ba. Abin da zai sa ki ji daɗi, abin alheri shi za mu nema miki. Kin gane? Hasali ma yanzu mutumin nan da na ce za ki aure shi, wallahi mutumin kirki ne, mai mutunci ne sosai, duk garin nan ba ne bai san shi ba.
Gashi kuwa mai kuɗi. Za ki je ki huta abinki. Ke kaɗai ce, ba kowa. Haka zai je mai da ke tankan sarauniya. Sai abin da ranki yake so. To me matsalar ki?
Cin tsiran mata a kasuwa. Ah, kinga, riƙe wannan. Rike wannan, riƙe wannan. To kin ga wannan so mun taɓa ne, kin ga tun kafin ma a ɗaura miki aure, kin ga ya saya miki mota. Mu kuma da ni da uwar goyonki ya biya mana Saudiya. To yanzu saboda Allah da Annabi, idan aka yi auren nan kika shiga, me ya san irin wa ya san irin abin alherin da zai mana wanda za mu ji daɗi mu sake mu war mu ma kanmu za mu ji daɗi. Yanzu da muka je maka wannan gidan ba a canja shi za mu.
Ko ma duniya zai ba ku bai dame ni ba. Kuɗinsa baya gabana. Kuma wallahi ba zan auri wanda ban san sa ba.
Da kake gani baƙin ciki ne. Wato mu haka za mu ƙare ki.
Wato yarinyar nan muna nuna mata gabas tana yamma. Saboda Allah yanzu wannan baƙin ciki za ta mana, to yanzu wannan mota sai mu mayar masa da shi kenan?
Ajiye. Ko a amalanke sai mun kai ta.
Allah ko a wani baro.
Yallaɓai, yallaɓai.
Mu dai. Yaya aka yi?
Yallaɓai, na zo da labari mai daɗi. Daga gidan su Ruƙayya nake. Kawu Ruƙayya ya amince ku yi aure da Ruƙayya.
Alhamdulillah, wannan magana ce mai daɗi. To ya ita yarinyar fa, ta amince?
Eh, to nan fa matsalar take. Ruƙayya bata amince ba, yallaɓai.
Ta ƙi?
Ƙwarai da gaske.
Duk da motar da na aika mata?
Ai cewa ta yi, yallaɓai, ko duniya za ka bata da abin da ke cikinta, ba za ta amince ta auri mutumin da bata taɓa ganin fuskar shi.
To shikenan, babu wani matsala, sai in gabatar da kaina ai.
A hakan?
A'a, to me a ciki?
A'a, akwai matsala. Ga wannan. Ka san dai madubi baya ƙarya, dubi fuskan ka, yallaɓai.
Babu wani abu a ciki ai, tsoho da kuɗi ai yaro ne.
Ga mace mai kwaɗayin kuɗin kenan. Ita wannan kwata-kwata duniya ba ta gabanta. Sai dai ina da mafita guda ɗaya, ina da gangariyan maganin tsufa.
Ashe Mudi?
Ƙwarai da gaske, riƙe wannan.
Ko?
Rinka shafa shi a gashinka kullum, gashinka zai koma ya juye ya yi baƙi wil.
To idan na shafa wannan gashi na yayi baƙi, ya zan yi da wannan tsumman fuskar tawa?
Eh, nan kuma fa matsalar take.
Ko da yake ba damuwa. Zan aika mata da hoto.
Yakwa. Eh, a huta lafiya. A gaida mutan gidan. Yakwa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye?
Yakwa. Mudi ne.
Mudi? To bismillah mana.
Yakwa. Yakwa. Barka da ya gajiya?
Lafiya.
Alhamdulillah.
Sannu.
Yakwa. Riƙe nan. Yakwa.
Iye?
Yakwa.
Allahu akbar.
Yakwa.
Ba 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 Farida! Ba Farida!
Na'am.
Zo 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 zo.
Wannan shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ƙara arziki.
Wannan kaɗan kuka gani.
Allah.
Ai ƙoƙari za ku yi duk yadda za a yi ku shawo kan yarinya.
An gama. Karka.
In dai yarinya ta amince da mai gida na Audu Kura, ku rinka ganin saukan nerori a gidan nan ke.
An gama.
Sai maganan hoto, hikima da kuka yi ta
Hikimomi. Hikimomi.
Gashi.
To.
Sai a saka. To kula. To ni zan wuce.
To malama. A malam Mudi kuma.
Kwana da
Shi ne sai ka ce tirela?
Eh, yakwa. To na ta.
To madalla, madalla malam Mudi.
Allah ya daidaita wannan abu. Allah ya daidaita wannan abu.
Ke san tun da nake ban taba ganin kuɗi irin wannan. Ne da kuɗi in ga miki. Ba zai wuce 30,000 ba. Allahu akbar kabira.
Kar mun raba daidai.
Ina Rukayya take? Ina Rukayya?
Ruki baby! A a a a a a a, abin arziki ya samu.
Menene wa'annan?
Me kika gani?
Mun amince da zancen auren ki.
Kuɗi.
Shi ne za a ƙarfi kuɗin aure na ba a shawarce ni ba.
Arziki ya sauka a gidan nan rana tsaka daram. Duba ki gani, duba ki gani, Rukayyatu.
Wannan yaro mai ƙashin arziki ne.
Haka yake matata, ƙwarai da gaske.
Anti, abin da na faɗa a baya shi zan ƙara maimaita yanzu. Wallahi ba za ku mun zaɓen tumun daren auri wanda ban taɓa ganin shi ba, ban sa shi a ido ba, wallahi ba zan aura.
Sha kurumin ki Rukayya. Akwai hotonsa sai ki gani.
To a nuna mun hoton.
To gashi. Ha. Ha. Ha.
Malam, mai ciki da kuɗin Saboda maƙota.
Ko? Kuma kin san kuɗi tsiraici. Kuɗi kuɗi. A mu je mana. Ha.
Salamu alaikum.
Allah ya sa
Amin, na san halin mutum ne sarai. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Suruki 'yan matan gari.
Kin ga suruki 'yan mata.
Wallahi ina nan, ke dai ba wannan ba. Nan. Hoton jarumin na ne aka kawo min, shi yasa ko a waje ba ku ganni na.
Kai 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 kai. Wannan kin san kama da wa yake?
A'a, sai kin faɗa.
Kama da wannan jarumin yake, Sadiq Sani Sadiq.
Ni ba na son haka da Allah. Me yasa ku zo ku warce mu?
Allah baki haƙuri.
Gani ban yi ba.
Allah baki haƙuri, sai mun dawo anjima.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya kike kallo na haka?
Kana magana ne?
Ina magana yanzu haka ina kallon ki.
Ƙarya ne, bayan kai hoto ne ba mutum.
In kina shakka sai in taɓa ki.
To inda gaske ne taɓa ni. Gaskiya kyakkyawa ne, gashi fari. Na amince in dai aure da kai ne, ko a yanzu a ɗaura.
Kai ne?
Ni ne.
Ya aka yi ka shigo ɗakin nan?
Ni mijinki ne, kuma na aure ki ne na biya sadaki kamar yadda shari'a ta tanada.
Sam wannan ba aure ba ne a gurina. Yaudara ne. Ka daina matsowa kusa da ni.
Haba masoyiyata. Ki kira shi yaudara ko ƙarya, wannan ba damuwa ba ne. Tunda alƙalami ya riga ya bushe, na aure ki na yi nasara.
Ba zan taɓa amincewa da buƙatar ka. Idan ka yadda ka matso kusa da ni sai na maka ihu.
Kowace amarya a darenta na farko takan yi ihu. Ke ma in kin yi ba damuwa ba ne.
To wallahi ban amince da buƙatar ka, gwara na kashe kaina.
Kar ki manta, rayuwarki da mutuwarki suna hannuna. In na ga dama sai in ɓata miki rayuwarki. Amma ba zan yi haka ba saboda ina ƙaunar ki.
Ba zan taɓa amincewa da kai ba a matsayin mijina. Gwara in kashe kaina in mutu in huta.
Ba zan tilasta ki dole da dole ba. Zan baki ki yi tunani har lokacin da zaki amince da ni da kanki.
Allah ya sauwaƙe.
Sha sha sha. Kina mini dariya, kina so ki fama min ciwon da ke damuna.
A'a, ina dariya ne da tunani da mamakin yadda aka yi ka kawo fulawa mai kyau wacce tafi ni kyau cikin gidan nan. Amma kuma har yanzu ka gagara shekar kamshinta.
Aisha, an ce ciwon ya mace na ya mace ne. Ya za a ki shawo min kanta? Ta so ni, ta ƙaunace ni. Duk abin da kike so zan baki.
Amma fa yalla.
Ba ni so ki wani magana. Kawai ki amince min, kuma na yarda komai kike so zan baki.
To, bari mu gani, zan gwada. Ga ko zan iya. Amma fa ni fa kar a dame ni.
To ke ki dan tashi mu je mana.
Wani irin mu je kuma? Ai kana ka san ba rana na ba ne. Ni ba na so in shiga hakkinta.
Shakwakiya kenan.
Sa'an ki ɗaya da na fasa miki kwanya da wannan bullet ɗin. Amma ke a bar san yayana ne. Yayana na matuƙar son ki, ni kuma ina matuƙar son yayana. Kuma kar ki manta, duniya ta shaida so ya kan rinjayi mutuwa.
Sha sha sha. Na rantse ba zan kusance ki ba. Ba zan keta miki haddi ba. Saboda kare darajar ki da darajar gidan nan.
Amma na lura kina so ki gudu, ki zuba mun da mutunci, ki tozarta ni a idon jama'a. Da na ƙaunace ki, amma yanzu zan juya miki baya. Na san idan kika ɗanɗana ƙishirwa da yunwa, na san dole za ki yarda da muradina. Sha sha sha.
Aliyu, shin kana tunanin abin da nake tunani kuwa? Bisa dukkan alamun yarinyar nan an cuce ta, an yaudare ta. Audu Kura sai ya rinƙa yaudaran 'yan mata sa'o'in jikokinsa, ya rinƙa auren su, yana wahalar da su. Kaga ai bai dace ba.
Kai ne Audu Kura, ka sa fetur a zuciyata. Ka ƙyatta ashana ba don komai ba. Saboda son zuciya irin naka don ka samu kuɗi ga mai gidanka. Ka lalata min rayuwa. Kai wasa da rayuwar baiwar Allah. Me ya nawa? Me na maka? Me yasa ka aiko min da hotonka? Alhali ka san ba kai za ka aure ni ba. Tun lokacin da na ga hotonka, na fara mafarkin yadda za mu kasance mata da miji. Na ɗauki sunanka da sunana. Hoton da aka bani ya zama na banza, sai gashi an min auren yaudara. Kuma kai ne sanadi. Me yasa ka min haka? Me laifina? Me na maka? Ka amsa min! Me na maka? Me yasa kake son kai ramuwar gayya a kaina? Yanzu da nake so in mutu, ka hana ni. Me laifina? Me na maka? Ka amsa min!
Wanda ke tambaya ba zai taɓa iya baki amsar tambayar ki ba. Wannan bawan Allah ya kasance tare da Audu Kura tun yana ɗan ƙarami, amma ba shi da hannu a wannan aure da aka miki na yaudara. Shi ma yaudararsa aka yi, aka tura hotonsa bai sani ba. Bai da hannu a ciki, asali ma shi mai gaskiya ne.
Yau dai ba zan zama shashasha ba. Na wanke idona da ruwan sanyi, idona kar yake.
Ai haka nake so.
Ina jiran ki. Ina zo ina jiran ki anan. Ki gama ki zo ki sama. Oh!
Mai gida, na shirya. Mai gida! Mai gida! Mai gida!
Haka.
Aisha, yau na zo ne zan shayar da ke ruwan da zai kore miki kishin da ya daɗe yana busar da maƙoshinki. Na zo ne zan shayar da ke tunda wannan tsohon ya gagara. Ni kogin balaga ne, ki shiga ki yi nutso don ki kore kishin da yake damunki.
Kai ne? Ai ban yi mamaki ba. Saboda na sani daga kai har wan naka kwata-kwata babu Allah a cikin zuciyarku. Kuma da kake cewa Audu baya biya mun bukatata, ba ƙarya ba ne, haka ne. Amma kuma wannan dalili ba zai sani na sauka daga kan layi ba. Ni na sani ƙaddara ce, kuma ta zo na rungume ta da hannu bibbiyu. Kai baka isa ka sani na saba Ubangiji na ba, wallahi kayi ƙarya.
Tunda kin nuna taurin kai, zan biya buƙatata ko da ƙarfin tsiya. Duka na za ka yi? To da ke ni, na ce ka da ke ni, da ke ni mana. Bari in faɗa maka, da kanka da kayanka duk suna ƙarƙashin ƙafana ne, sai yanda na yi da kai.
Tanko, me ke faruwa ka?
Yaya, ka tambaye shi me a tsakanin shi da matarka a lokacin da kake bacci. Na gan shi da idona yana ƙoƙarin keta mata haddi.
Me ya faru, Tanko?
Yaya.
Alhaji, wallahi ƙarya ne. Shi ne yake so ya ci mutunci na. Shi ne Aliyu ya zo ya taimake ni.
Amma yaya, ka tambaye ta me yasa ta bar cikin ɗakin aurenta cikin daren nan ta fito, in dai ba tana da wani mummunan manufa a zuciyarta ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ƙarya yake yi.
Yawan shiru. Sha sha sha, bakar maciji. Macijiya. Wato kina so ki ci amana ta kenan? To shikenan. Tunda abin da kike so kenan, zan miki azaba. Zan miki azaba da garwashin wuta wanda ba za ki taɓa mantawa ba a rayuwarki. Kai kuma gobe kai ma zan maka azaba da na lahira sai ya fi ka jin daɗi. Shi ya yi ba. Sha sha sha. Ba ga
Kai haƙuri Aliyu. Ban fahimce ka ba ne, na maka mummunan zato. Ashe ba haka kake ba. Da ni da kai, tun muna tsaka mai wuya. Sai dai mu yi haƙuri, mu roƙi Allah ya kawo mana agaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amadu? A'a. Lale marhaban, sannu da zuwa. Kai ne haka cikin rana da tafiye?
Mun same ku da wuri.
Lafiya kalau Amadu, lafiya kalau Amadu. A'a.
Mun same ku lafiya.
Lafiya kalau wallahi, lafiya kalau. Yaya aiki?
Alhamdulillah.
Muryan wa nake ji kamar mun yi baƙo?
Ahmadu.
Lale lale marhaba.
Sannu da ina wuni?
Ahmad, ana hanya.
Ina gajiya?
Ka zo lafiya? Ya hanya?
Lafiya lau wallahi.
Wahala da mu.
To yanzu saboda Allah da Annabi Ahmadu, kai da ka saba in zaka zo ka kira mu, amma kawai sai kawai muka ganka kawai ka tsam rana a tsaka. Ai da ka haki mana waya ka sanar da mu, sai a dan tanada maka wani abinci mai dan daɗi irin naku na masu mutanen ofis.
Ai ba sai kun yi wahala ba.
Haka.
Ai tun watan jiya na so in zo in same ku. To amma yanayin aiki ya yi yawa ya yawa, ban samu na zo ba. Yanzu ma maganan da nake gaya muku, ayyukan sun yawa, amma dole dole na matsar da wani zan iya matsara, na ce sai dai na zo na gan ku. Ina fata dai na same ku lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau. Allah maka albarka.
Amin amin.
To Ahmadu, Allah ya yi maka albarka. Allah ya saka da alheri da wannan ɗawainiya da kake ta yi da mu. Yanzu dai bari in je in shirya maka abin da zaka ci. Me kake so?
Komai aka samu ni dai in samu dai in dan sa a ciki na, ba matsala.
Ai ya kamata ki je ki dan samu masa abu mai dan maiko maiko. Ki haɗa masa da lemon zaƙi mai sanyi. Ah, na ce ba Ahmadu. Wannan karin kuma me ka zo mana da shi ne?
Ai na zo muku da abu mai daɗi kamar yadda na saba kawo. Ai ba zan zo hannu haka ba ai.
Ba adalla.
Bari shiga ɗaki wanka.
To shikenan, shikenan. Allahu akbar. Allah maka madalla, Allah maka albarka. Allah maka gashi sai kai ka a'a. To ana wata ga wata. Dan banga ya gawan soja. Wai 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 wai. Daudi. Amma fa akwai rungume mai cakwakiya. Yau. Ko in buɗe mana. Allah. Saboda kin san maka masa ruwan randa sai ya fara kuraje. Wanda wannan na roban sun sa riga sun saba da
Kai. Ai sai ya kuraje ka.
Gaskiya na ga abubuwa da dama a gidan nan. Na ga abubuwan da da babu su, yanzu gashi na gansu. Ga kuma kun bani irin abincin da ba mu saba ci a gidan nan, gashi yanzu ma na gan shi. A'a. To wai me ya kawo wannan canjin ne?
Ahmadu kenan. Ko dai santi kake so kai kuma kana buga santi.
Irin wannan abinci mai daɗi, delicious haka, ai dole mutum ya yi santi.
Ahmadu, ka san ko ana muzuru ana shahu, zakaran da Allah ya nufa da cara sai ya yi. Kuma zan gaya maka komai na duniya akwai ƙarshen ta, ko daɗi ne ko wuya akwai ƙarshen shi.
Wato yanzu lokacin hutu ne kenan.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
To me ya kawo wannan canji?
Ai kai dai ka nutsu ka gama cin abincinka. Za mu faɗa maka. Ka gama dai cin abincin kar ka ƙware. Ya dama haka take.
Wata ran kana dama, wata ran ka shigo hagu, wata ran kana hagu sai ka faɗa dama.
Ina Ruƙayya take ne? Tun da na zo ba ku ce min ga inda take ba. Ina ta je?
Ruƙayya ta tafi.
Ta tafi? Ina ta tafi?
Yanzu kai saboda Allah baka sami katin gayyatar ɗaurin aure na Ruƙayya ba?
Aure? Kuna da kun ɗaura wa Ruƙayya aure? Ba a sanar da ni ba? Ba a faɗa min lokacin ba? A ina ta yi aure kuma wa ta aura?
Ai dama su 'ya'ya mata ba dawwama ake yi da su ba. Dole ne wata ran su bar gida.
Ai Ruƙayya ta yi sa'a miji. Kaga wannan duka abincin da kake gani? Sakamakon auren Ruƙayya ne.
Allah ya bata wanda take so, shi mako yana son ta.
Ai Ruƙayya kakarta ta yanke saka. Ai ta yi aure a babban gida, jin daɗin da take ta zauna. Tana jin daɗi inda kasan sarauniya haka take a wannan babban gidan.
Babban gida?
Yayanki ya ce zai ziyarce ki gobe da safe. Idan kika kuskura kika fara amar halin da yake ciki a gidan nan, idan ya zo zan sa karnuka su yi fata-fata da namansa. Kin san zan iya. Ki hankalta. In kunne ya ji, Ciki ya tsira. Sha sha sha.
Rukayya, sai ya gida.
Lafiya kalau.
Kai, sannu ba. Ina shi mijin naki?
Ai shine sirikin naka yaya.
Ai ni ne mijin nata yaya. Ni ne abokin rayuwar kanwarka. Sanda zuwa.
Haka ne, shine sirikin naka. Ya baka zo gurin aure na ba? Na san da ka zo da ka sa min albarka.
Wato zancen auren ne ban ji shi ba sai da na zo daga Legas jiya ake gaya min cewa kin yi aure.
Da a ce ka zo gurin ɗaurin aure na, da ban samu matsala a rayuwata ba.
Matsala? Wace irin matsala kuma? Matsala?
Matsala na rashin ka a wurin ɗaurin aure na. Ina matuƙar jin daɗi sosai. Ga gidan ba yaya, babban gida. Na san babu auren da zai kai nawa jin daɗi. Suna mutunta ni, suna daraja ni. Sun maida ni tamkar sarauniya a cikin gidan nan. Yaya, baka ga yadda na canza ba?
Alhamdulillah. Hakika da farko da na ji labarin aurenki, hankalina ya tashi. Na ruɗe. Amma da na zo na ganki a cikin wannan yalwataccen gida, na ganki kuma da cikin jin daɗi da fara'a da walwala, sai na ji daɗi a zuciyata, hankalina ya kwanta, na tabbatar hakika ƙanwata tana cikin rufin asiri. Rukayya, gashi ba zo miki da komai ba, saboda ban samu labarin auren naki ba sai da na zo. Amma na miki alƙawari, insha Allahu in na koma in na dawo zuwa na biyu, zan kawo miki abubuwan da baki taɓa tunanin zan kawo wa 'yar ƙanwata ba.
To yaya, na gode. Da tsari.
Ah, baba.
A'a, ƙanin ka dai. Ai kai yayanmu ne. Eh.
Yalla bai. Hakika ba zan taɓa mancewa da kai a kundin rayuwata ba. Irin wannan abu alkhairi da amana da karki ba da abin da zan biya ka da shi. Sai ci Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kaga Rukayya, ita ke ƙanwata tak a duniya. Na san ta. Na san kanta cikin farin ciki a kodayaushe. Ba ci mutum da hankali. Amma sai da shi zaman ta gida a wannan gidan na ga farin ciki da na taɓa mun gan shi a fuskarta ba. Hakika na yi farin ciki. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka, na gode. Eh, don haka baba.
A'a.
Yalla zan koma.
To ba za ka tsaya ka huta ka ci abinci gobe ai sai ka koma ko?
Eh to, dama na zo ne dan gasu dan lokacin in koma na aiki a can Lagos. To sai na ji maganar aure, na ce ba zan koma ba sai na zo na ganta. Na ga halin da take ciki. Tunda yanzu na zo na ganta cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗi. To ni ma na ji daɗi, hankali na ya kwanta, zan koma Lagos cikin kwanciyar hankali. Allah saka da alkhairi.
Sauka
Eh, to na gode baba ai.
Yalla bai. Okay.
Sai an jima.
Kin ci sa'a. Da kin yaba wa aya zaki. Sha sha sha.
Ban gane ba, me kake so ka gaya mun? Ban gane abin da kake so ka gaya mun ba. Ban gane ba. A'a, tsaya, me ban fahimci abin da kake.
Ba zan banki ba yau sai na ga abin da ya ture wa bozo naɗi. Kin ji?
Allah ka yi haƙuri.
Haƙuri na ya ƙare, Rukayya.
Don Allah ka yi haƙuri.
Ke? Ba na son sakarci ba. Ke?
Allah ka yi haƙuri.
Eh?
Rukayya. Rukayya. Yanzu ashe dama kina cikin wannan hukumar amma baki faɗa mun ba.
Yaya, ka tafi ka ƙyale. Za su iya cutar da kai. Gidan nan babu alkhairi a cikin. Ba ce masifa da bala'i. Gidan nan gaushi ne yake ƙona zukatan mutane. Yaya, ka tafi ka ƙyale ni.
Ashe kai azzalumi ne. Macuci. Maci amana, mayaudari. To ina mai tabbatar miki, ki kwantar da hankalinki, in dai ina raye. Ba zan bar ta zauna daidai da ƙiƙa ɗaya ba. Zan tafi da ita. Zo mu tafi. Zo mu tafi.
Kai da tunaninka za ka shigo gidan nan ka tafi da matar wana ba abin da ya same ka, ka yi kuskure. Nan cikin gidan tamkar kogo ne. Mutuwa ne kawai takan iya fita da mutum daga cikin gidan nan. Don haka ka kawo kanka gidan mutuwa.
Rukayya. Rukayya, don Allah. Na yi ƙoƙari in kare mutunci da darajar ƙanwata, amma na kasa. Don Allah ina roƙonka ka taimake ni. Na baka Rukayya amana. Ba ta da kowa. Marainiya ce. Ni kaɗai na rage mata. Gashi ba zan tashi ba. Na baka, ka tafi da ita daga nan. Ka tafi da ita daga wurin azzalumin nan, za su kashe ta. Za su kashe mana Rukayya. Amana. Don Allah ka tafi da ita. Ka tafi da ita daga nan. Rukayya. La ilaha illallah.
Ba ni wuƙar nan. Ba ni wuƙar nan ce. Kai! Kai! Tanko, ku bi shi! Ka ɗauki mutane ku bi shi! Kar ku bar shi ya dawo da rai. Tanko, ka ɗibi mutanen ka ku je ku farauto min Aliyu duk inda ya shiga. Ya sace mini mata. Ya yi min rauni a cikin zuciyata. Gawarsa ce kawai za ku kawo min, shi ne zai wanke raunin da ya min a cikin zuciyata. Ku ɗibi karnuka da mutanen ka, maza ku je ku yi farautarsa a daji. Tanko, ya za ka shi karnuka abokin tafiya?
Babban yaya, sanin kanmu ne dukkanmu karnukan nan sun fi sabawa da Aliyu fiye da mu. Don haka wajen neman Aliyu za su yaudare mu kamar yadda Aliyu ya yaudare ka. Don haka kashe su shine mafi a'ala.
Tanko, da ina ganin ka shashasha, ashe kana da kwanya, akwai basira. Maza ku ɗibi mutane. Ka ɗibi mutane ku tafi.
An gama.
Kar a kawo min shi da rai. Kar a kawo min shi da rai.
Shiga da mu daji sai ka ce wasu dabbobi. Yanzu idan muka je muka yi kacibus da zaki, kaga mun shiga hatsari, rayuwar mu ta shiga cakwakiya. Ku jira ni.
Oga Tanko, wannan alamar sawun kafarsu ne. Kaga ya nuna kenan suna nan kusa, ba su yi nisa ba.
Oga, wannan ɗan kunnenta ne. Tabbas suna kusa da wannan wajen.
Sosai.
Yaya. Yaya. Kyakkyawan labari. Muna dab da mu cin musu. Nan da daƙiƙa kaɗan za ka samu kyakkyawan labari.
Kaga waɗannan shegun yara sai yawo suka samu muke ta yi a jeji muna ta wahala. To ka tsira ne to ka bi su mana. Yanzu ba abin in koma ba. Ni kaɗai tafiyar da nisa. Gara da in bi su.
Shi kenan.
So shi ne gata na, ni ya taɓa na karɓa. Rai da jiki na barma na yi da amtar nan.
Tunda na ji haɗa mara dole na bayyana, ɗaya ta bani tara haka na ayyana, na gaza in haƙura ke na bi ko ina. Kada ki yada ni, ki mini magani. Tunda na ce kin yi mini ba za na canza ba.
Tunda ka zo a haka na ji na sallama, dole na amsa maka na baka ragama. Ni ma da so a jika ya sanya rai zuma. Yayi ƙawa da ni, na rasa magani. Tunda kamun sai na furta ba za na ɓoye ba.
Na ƙara shiri lallai na yo sa'a ga rana ta. Kyau da diri na samo mai kere 'yan mata. Ko da biri kura an ce zaki ne ɗan gata. Kar na rage saura kan soyayya ga manufata. In kika min ƙaura kin san sai an ɗau gawata. Ja ɗamara kan soyayya ba za mu rabe ba.
Ko da zuma kwai zaki, in tai cizo kwai zafi. In ɗamarar jan gwanki, ƙara wa takobi kaifi. Ba ni da zancen naki, dan san ka a rai yayi zurfi. Ka zama babban sarki, ƙofar da na yi wa murfi. Tun da kana so na so, in ma hidima ai yafi. Ka yi kira na taso, ka sa wa zakata ƙarfi. Baka gudun halina, ni ma ko ba zan canza ba.
Eh, kyan hali ya ja miki, an yaba miki, kuma zan tsaya miki, ban guje miki, wa yake matsa miki, in bige miki, na ƙara faɗa miki, so daki daki, komai inda yo miki, so ya ja miki, idan na guje miki ban kyautata ba.
So shi ne gata na, ni ya taɓa na karɓa. Rai da jiki na barma na yi da amtar nan.
So shi ne gata na, ni ya taɓa na karɓa, in baki ce ni ne ba, in na mace shi kenan.
So shi ne gata na, ni ya taɓa na karɓa. Rai da jiki na barma na yi da amtar
Nan.
Sani ba wannan yaro ya samu a masifa wallahi. Wani Aliyu ya samu a masifa wallahi tallahi Allah. Wannan yaro ya ja mana tsananin tsiya. Da hakura muka yi muka bashi, da yanzu muna can a gida muna shalhoriyar mu. Amma yanzu nan mun shigo sai wahala muke. Ni gashi ba inda na sani. Yanzu ina zan yi daga nan? Allah ga mu gare ka. Bara a hannun mata to ni ya zan yi? Waya waya kura. Waya Allah, Audu kura ga kura.
Kawu, lamarin yaron nan fa ya tsananta. Ina ga muna buƙatar helicopter.
Na? Ko da wadon mai. Na? Bakon nan yana ƙoƙarin tashi. Tashi? Eh.
A'a, a'a, yaro na, koma. Kaga wannan sabon ɗinki ne bai warke ba. Idan ka tashi zai tsintsinke. Lokacin da na kawo ka nan, da ƙasusuwan hannunka da ƙasusuwan ƙafarka duk sun karye, ko motsi ba ka iya yi. Ba ka magana. Haka ne? Ka san waɗansu jijiyoyin wuyanka sun yanke. A dalilin haka ne isa ka kasa magana. Amma lokacin da nake ɗinke maka wuya, na haɗa su, amma yanzu za ka iya yin magana da ikon Allah. Kamar yadda ba a haife ka kurma ba, ko? Akwai abin da ya faru a rayuwarka har ya hana ka magana. Shin me ya faru? To yanzu kam ka warke, amma fa ka sani ba iyawata ba ce ko kuma jarumtata, da izinin Allah yanzu za ka iya magana.
Yallaɓai, masu iya magana sun ce muddin aka matsa wa yarinya ta auri tsoho, ƙarshen labarin ba shi da kyau.
Wannan yaro ya ci mun fuska. Wallahi duk wanda ya ja da ni sai ya ci ƙasa. Ni kuma na ɗau alwashi sai na ga bayansa kamar da na ga bayan mahaifinsa.
Yallaɓai, kana nufin kai ka ga bayan mahaifin shi?
Ni wasa ne? Duk wannan arziki da kake gani, arzikin mahaifin Aliyu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Waye ne? A'a, yaya.
Audu.
Lafiya da kanka a fusace haka?
Albishirinka. Goro. Yau dai wajen tonon kuza da muke zuwa.
Eh.
Allah ya yanke mana talauci. Muna bincikowa sai Allah ya bani gold.
Gold?
Wallahi gold.
Ikon Allah. Ina yake? A'a. Ikon Allah. Ye! A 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 a, lalle Allah ya maka. Yaya, da fatan dai baka faɗa wa kowa ka kai wannan ka samu wannan gold ɗin ba.
Wannan a cikin wannan dajin wani ya sani, ai sai su hallaka ni.
To yanzu yaya, abin da zai faru, ka kawo gold ɗin nan aje maka. Idan hankalinka ya kwanta, sai a san yadda za a yi a sai da shi.
Ba Audu, ni fa hankali na a kwance yake, kuma a natse nake. Ka gani yanzu ni ma ɗana zai karatu mai inganci, sannan kuma in sai gida, ba ma gida ba, gidaje, in sai mota kuma ta alfarma. Ka gani ma na zama mai arziki. Sai an jima.
Lalle wannan shi ake kira da rashin sani ya fi dare duhu.
Ni Alhaji Audu Kura, babu abin da ba zan iya yi ba akan kuɗi. Ina iya kashe mutum akan kuɗi.
Yanzu yallaɓai, hannu za ka iya kashewa?
Har kai.
Sunan ɗakin nan Gobe da Nisa. Babu mutumin da ya shigo ɗakin nan ya fita da rai. A iya sani na ba zan iya ƙirga miki adadin iya mutanen da suka mutu a cikin ɗakin nan ba. Don haka ina baki shawara da ki nutsu ki kama kanki in ba so kike ki ƙarashe sauran rayuwanki a cikin ɗakin nan ba. Don haka ke ma ina baki shawara ne da ki yarda da buƙatar Audu Kura. Domin ni ina gaya miki haka ne don ina tausayin ki. In ba haka ba haka zai kashe ki a banza a wofi.
Sam, ba zan taɓa amincewa da buƙatar Audu ba. Ko da ko zai kashe ni. Da ke kin yarda sai ke ta yarda ni da amince.
Rukayya kenan. Ai ni ma dole ce ta sa ni na yarda da hakan. Domin mahaifina da mahaifiyata suna hannun shi. Ya kuma yi min barazanar cewa duk lokacin da na mai shirme ko kuma na yi yunƙurin gudu, to zai hallaka su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo wanda zai ga ƙarshen azzalumin nan.
Amin.
Ina Aliyu?
Audu Kura ya kashe Aliyu.
Sam, Aliyu bai mutu ba. Da yanzu nan ba na ji muryarsa. Ya kira ni yana raye. Bai mutu.
Rukayya, a ina kika taɓa jin kurame sun yi magana? Ai kin san an ce gaskiya ɗaci gare ta ko? Amma ya kamata ɗan adam ya yadda da ƙaddarar da za ta zo masa, mai kyau ko mara kyau. Kuma kin san cewa ai duk mai rai ma ai mamaci ne ko?
Komai gudun barewa dole ta raga wa daji. Bisa ga taurin kan da kuka nuna, hukunci mai tsanani shine ya kamace ku.
Ya Allah. Wallahi tallahi ba laifin ta ba ne, laifina ne. Ni ce na ce ta gudu. Wanda ni ka kashe ni.
Da wanda ya ci biri, da wanda ya sha roman, duk biri aka ci.
Tanko!
Baka mutu ba? Me nake ji? Kakan iya magana? To maganarka ba za ta amfane ka ba a nan duniya, sai dai ka yi ta a lahira don kashe ka zan yi.
Mutuwata tana hannun Allah maɗaukacin sarki, shine kaɗai yake kashewa kuma shine kaɗai yake rayawa. Jahili kawai.
Kana barazana ne ga mala'ikan mutuwa. Da shi ne yake gabanka yanzu kuma zan halaka ka.
Ba barazana nake maka ba. Yanzu haka mutuwarka tana kewaye da kai. Kin ji yadda aka yi muryata ta dawo kenan. Amma me yasa kike ta kallo na haka?
Muryarka nake son ji. Babu abin da nake son ji duk duniya illa ya wuce muryarka.
Sauraron muryata kawai zaki? Ai ya kamata ki bani labari abubuwan da suka faru lokacin da bana nan.
Yau ganinka ya sa duk wani tabo da ke jikina ya warke. Abin da nake so ni da kai, mu yi nesa da garin nan. Mu koma inda za mu je mu zauna mu ji daɗin rayuwarmu.
Haba Rukayya, yanzu kina nufin in tafi in bar mutanen da suka raba ni da nawa mutanen? Kina nufin in tafi in bar mutanen da suka lalata mun ƙuruciyata? Kina nufin in tafi in bar mutanen da suka kashe min iyayena? Kina nufin in tafi in bar mutanen da suka azabtar da abin da nake so? To sam haka ba zai yi ba.
Aisha, kin sai da ranki don ki ceci rayuwata. Babu abin da zan saka miki da shi, sai dai in ce Allah ya sada mu aljannar Firdaus.
Ibrahim, na gode da irin taimakon da ka yi min. Hakika samun aboki irinka babban nasara ce. Don Allah ina roƙonka da ka ɗauki Rukayya, ku nisanta da garin nan, ku bar garin nan. Ni zan tsaya. In Allah ya sa na yi nasara, zan zo in same ku a duk inda kuke. In kuma ban yi nasara ba, to ku yi min addu'a. Allah Ubangiji ya sa dama a gidan aljanna.
Aliyu, tun da ka kira ni aboki na gari, ban ga ta tafiya ba. Aboki na gari shine yake tsayawa a lokacin da matsala ta samu abokinsa, har sai sun kawo ƙarshen wannan matsala. Don haka abokina, ina tare da kai, sai mun kawo ƙarshen zaluncin nan da izinin Allah.
Ni ma ina tare da kai. Ya wuya.
Aliyu, kuma na san wanda za mu tuntuɓa zai taimaka mana da izinin Allah sai mun ɗau fansan nan.
Yallaɓai, kana ina ne? To kai maza, na kama maka wannan shegen yaron nan tare da shi da Rukayya, yanzu suna nan tare da ni. In kashe su ne? To shikenan, ba damuwa. Eh, ina wajen, sai ka zo. Yakwa. Sai ka zo. Yakwa.
Tun da muke da kai baka taɓa min abin da na ji daɗi irin yau ba. Ka burge ni.
Ai ni ma yallaɓai da kake gani, ban taɓa aikata abin alkhairi irin na yau ba.
Me kake nufi kenan, Mudi?
Sai dai kar ka yi murna, karenka ne ikama zaki.
Mudi, da kai za a haɗa baki a ci amana ta?
Audu Kura kenan. Ai kai baka san amana ba. Tun ranar da ka dubi tsabar idona, ka ce min za ka iya kashe ni akan kuɗi. Daga wannan ranar na fahimci cewa kai cinnaka ne. Eh, baka san na gida ba. Don haka yau ƙarya ta ƙare, Audu Kura. Za a je a tadda 'yan uwa a can.
Ƙarya kake. Ai akwai shauran rina a kaba. Duk wanda ya matsa zan aika shi lahira. Yau zan kashe ku ɗaya bayan ɗaya. Musamman zan fara ta kanka, Aliyu.
Mudi! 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 Mudi!
Yaro man kaza. Mahaifinka ma ya isa da babbar kai ƙaramin ƙwaro.